Wato jama'a, tun lokacin da ake neman sulhu tsakanin ƙasar Amerika da Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, a kullum ta safiya, ko kuma in ce babu daren banza babu ranar banza, sai ƙasar Amerika ta tayar da manya-manyan jiragenta na zamani wanda ta ƙirƙira domin ƙoƙarin kutsawa sararin samaniyar ƙasar Iran, wanda sai sun dosu wannan kutsawar kawai sai su ji maganganu daga airport ɗin ƙasar Iran akan cewa su koma, idan suka yi yunƙuri suka shigo to za a tayar da wannan jiragen. A yanzu haka B2, wato jirgin American wanda ta zo ta jirge shi a Gabas ta Tsakiya, kullum sai ya koma ta gabar, ya koma ta yamma, ya koma ta kudu, ya koma ta arewa, ta ƙoƙarin kutsawa sararin samaniyar Iran, ba wai don ya kai hari ba, a'a, don ya tabbatar da cewa wai sararin samaniyar Iran, wato Jamhuriyar Musulunci, zai kutsu ne, zai shiga ne ko ba zai shiga ba. Idan har suka samu nasarar shigansa, jiragen shiga wannan sararin samaniyan, to hakan ya ba su damar samun nasarar aika makamansu domin ya je ya landing a Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran. To duk lokacin da suka canja wani jirgi da suke tunanin cewa sun ƙirƙire shi, wato a cikin wa'annan manya-manyan jiragen nasu har da wannan babban jirgin nasu wanda suka ce B2, wanda suka ce yana ɓacewa ko kuma yana ɓacewa a sararin samaniya, to a kullun ta Allah sai sun yi ƙoƙarin kutsawa da mabambantan jirage, wanda watan jirgin da za su tayar yau daban, kuma jirgin da za su tayar gobe daban. Kuma daga wannan jirgin ya dosu shiga wannan sararin samaniyan, to za su ji shaƙon shiga, shaƙon magana daga airport ɗin, daga barrack ɗin ƙasar Iran, wato sojojin saman su, wanda za su yi kira ga cikin wannan jirgin nasu, ko da ku jirgin nasu yana cikin tafiya ko kuma yana ƙoƙarin kusa da shigowa sararin samaniya, wanda za su ji cewa muna kallon ka, ka yi ƙoƙari ka koma, idan kuma ka kuskura ka kutsa sararin samaniyan mu to za mu sauke ka. Kuma sauke ka da za mu yi ba wai harbo ka za mu yi ba, sauke ka kasa za mu yi salin alin. Idan kunnen ka ya ji to ka koma, idan kuma kana tunanin cewa za ka shiga, jiragen zai shiga sararin samaniya ne, to muna jiran ka ka shigo. Sai jirgin ya koma. Jama'a, shiga fa ba fa wai da safe ko da rana lokacin da ake ganin jirage ba, a sai sun daidaici tsakiyar dare, daidai lokacin da suke tunanin cewa duhu ne, ko kuma suna tunanin cewa babu wani abin da yake hango su ko kuma yake tunanin su. To a yanzu dai tun lokacin da ake ƙoƙarin sulhu, to tun wannan lokacin ƙasar America take ƙoƙarin kutsawa da mabambantan jirage na yaƙi na zamani wanda take tunanin cewa ta mallake shi kuma za ta yaƙi kowace irin ƙasa da wannan jiragen ba tare da sararin samaniya ƙasar ta ga shigansa ba, ko kuma ba tare da sojin sama sun ga shigan wannan jiragen ba. Amma duk jirgin da ƙasar America ta ɗauko sai ta ji amsa kuwa, wato ƙararrawa, ko kuma ce saƙonni suna fita daga cikin jirgin yaƙin da ta tura. Saboda ko daga kun san jirgi idan ya yi ɓatan kai ko kuma ya shigo sararin samaniyar wata ƙasa, kowane irin jirgi ne, sai wannan sararin samaniyar ta san da shigowar shi. In kuma sauka zai yi, sai wannan sararin samaniyar ta ba shi oken sauka a wannan ƙasar sannan ya sauka. In kuma wucewa zai yi, sai wannan sararin samaniyar ta ji shigowar shi kuma ta sanar da cewa eh, ga kanan, sannan ya wuce. Duk masu hawa jirgin sama sun san da wannan. To ba ma wai jirgin sama ba, har jirgin yaƙi. Ita kuma ƙasar American ta tsara manya-manyan jirage wanda za ta iya shiga kowace irin ƙasa, kowace ƙasa, ba tare da wa'annan sararin samaniya sun sani ba na wannan ƙasar ba. To shine take amfani da mabambantan jirage, ba ɗaya ba, ba biyu ba, na ƙoƙarin kutsawa ta gani. Idan kuma ta samu nasarar kutsawa ba tare da Jamhuriyar Musulunci ta ga shigowar wannan jiragen ba, to hakan ya nuna cewa za su iya aika makamai su shiga Jamhuriyar Musulunci. To jama'a, ci gaba da addu'a. A yanzu dai suna nan sun rasa yadda za su yi, saboda sun tabbatar da cewa duk irin yadda suke ƙoƙarin fafatawa da dakarunmu na Musulunci na Gaza da na Yemen, to in fa ba wannan bishiyar suka jijjige ba, suka kai ta ƙasa ba, to ba su taɓa samun nasara ba. To a kullum bishiyar ce suke ƙoƙarin ta ina za su sare ta, ta ina za su kai ta ƙasa. To he sun yi yunƙurin shiga kuma sai wa'annan ganyen bishiyar su hango wa'annan jiragen masu zuwa, he sanar da su. In wai a hakan ma fa gargaɗi suke yi musu, saboda idan suka shigo din saukar da jiragen za su yi. Saboda haka Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai da kuma azzalumai. Wato jama'a, wani lokaci ita fa ƙasar Najeriya, ko kuma in ce Najeriya, ita da kanta yi wa kanta baƙin ciki take yi. Idan na ce ita da kanta yi wa kanta baƙin ciki take yi, sama da shekara 40 zuwa shekara 50 ake bin Najeriya akan ta ƙirƙiri wutan NEPA kamar yadda sauran ƙasashe suke da wutan NEPA a arewacin Najeriya da kudancin Najeriya gabaki ɗaya. Amma saboda zunzurutun gwamnatin Najeriya ba son talakawa take ba, ba son ci gaban talakawan take ba, ba son abin da talaka zai ci gaba take yi ba, ta ja baki ta yi shiru.
Haka dai ake ta gurgurawa, a ɗan san muku a ƙwace, a ɗan san muku a ƙwace, yau kuna da wuta, gobe babu wuta, yau kuna da wuta, gobe babu wuta. Ita hakan take gani cewa kaman wani nasara ne da kuma wani ƙuntatawa talaka wanda aka gina gwamnatin Najeriya a kansa. Don gwamnatin Najeriya, duk duniya babu ƙasa mai ƙuntatawa talaka sama da gwamnatin Najeriya. Kowace gwamnati tana tausayin talakawanta, amma banda gwamnatin Najeriya. To ita gwamnatin Najeriya akan ɓangaren wutan NEPA haka ake ta ja. Kowane shugaban ƙasa idan zai zo, zai zo da kamfen ɗin zai kawo NEPA ne, zai kawo NEPA ne, amma daga ya hau sai abin ya canja. To ana nan ana yau da gobe, sai Allah ya kawo mana sola. Da Allah ya kawo mana sola, wayanda suke da hali haka dai suka yi yunƙuri, suke ɗan sawa gidansu, suke ɗan sawa masana'antarsu. Kuma wannan wuta sola mai amfani da hasken rana tana taimakan talakawan Najeriya domin su samu sauƙi a ɓangaren kasuwancinsu, kuma a ɓangaren gidajensu, da kuma zafi da kuma yanayin zamantakewar rayuwa na yau da gobe wanda talaka yake fama da shi. Haka dai ana nan ana nan, gwamnatin talakawan Najeriya har suka fidda ransu da wutan Najeriya, har suka fidda ransu ga baki ɗaya. Duk da sun tsadanta wutan, sun tsadanta man fetur, saboda in za ka yi amfani da janareto ma baka da ƙarfin da za ka sayi man fetur in har sana'arka bata kai ta kawo ba. Suka zo suka tsadanta duk wani abin da dai talaka zai ji daɗi. Yau da Allah ya kawo sola, sai talakawa suka koma shi. Idan kana da miliyan ɗinka 1 zuwa miliyan 1.5, za ka iya wasiya kanka NEPA na yau da gobe 24 hours, baka da damuwa. Haka idan kana da ɗan kuɗaɗenka. To nan fa talakawa suka fara fidda ransu da wutan NEPA. Wutan NEPA nan kuma daman da ita ce ake yaudaran talakawa, za mu baku, za mu baku. Haka to yanzu gwamnatin Najeriya ta riga ta yaudari kanta. Na farko bata gina karaba, bata gina wuta ba yanda za ta sa kowane gida da kowane layi da kowane gari kuma wuta 24 hours, yanda kowa zai ji daɗin wannan wutar har ta shiga jikinsa. Yanda gwamnatin Najeriya da a ce tana da ganewa, ta yi wannan abin na ba kowane gida da kowane guri karaba, kuma ta yi amfani da yanda za ka yi ka je ka sayi wutan, ko kuma idan wutan ka ta ƙare za ka je dole ka sai ka biya sannan a baka wannan wutar, kamar yadda muke gani a sauran ƙasashe. To ba ta yi wannan abun ba, sai ta zo ta dinga amfani na ƙuntatawa talaka, na ƙuntatawa kasuwancin talaka, na ƙuntatawa abubuwan talaka. To yau gashi nan ta zo ita da kanta ta daɓa kanta wuta. Talakawan sun haƙura da wutan, sun haƙura da man fetur ɗin, sun koma sola. Kuma yanzu wai sola ce ake nema kuma a hana talaka kar ya ji ta, bayan ba gwamnati ta bashi ba, domin a ce yana ci gaba ko kuma yana ɗan samu daga gwamnati. Kuma da a ce sun daɗaɗa wannan wutar, sun ba da wannan wutar, wallahi da duk tsadanta, duk tsadanta da sai talaka ya biya ya sha wannan wutar, duk tsadanta. Tun da gashi nan muna gani a sauran ƙasashe, a farko farko wutar tana da sauƙi, a yanzu kuma gashi kullun tsadar wutar ake, amma saboda wutar ta riga ta shiga jikin mutane, ba su saba da sola ba, ba su saba da janareto ba, wutar ta riga ta shiga, dolen ka zaka je ka biya ka yi amfani da ita, daman ta shiga jikinka. To da a ce gwamnatin Najeriya haka ta yi, da sai ta yi ta tsadar wutan, ta yi ta tsadar wutan, ta yi ta tsadar wutan, amma duk da haka talakawa za su je su nemo kuɗin kuma su zo su sayi wutar, saboda wutar ta ba su dama sun gina wajen kasuwancinsu. In kamfani ne an gina, in gida ne an je an yi ƙaramin masana'antoci. Yanzu wannan ƙananan masana'antocin da muke gani a India, muke gani a Pakistan, a Bangladesh, a sauran ƙasashen nan namu fa, wallahi wani kai da matarka ma za ku iya haɗa kamfanin. Kai da matarka za ka iya haɗa kamfanin roba ne, sabulu ne, a'a, a wajen wani abun wuta ne, a plus ne, duk za ka iya yi, saboda mai wutar ta riga ta wadata, ga kayan aiki, za ka iya samun ci gaba ka riƙe gidanka, kuma ka je komin tsadar wutar ka biya saboda kana samu. Amma zunzurutun toshewar basira ta gwamnatin Najeriya, yanzu gashi nan ita bata ba da wutan, talakawan sun gina kasuwancin su, kuma ta zo ta ƙara kuɗin wutan. Duk da haka dai wutar ta riga ta zama jikinsu, suna amfani da ita. A'a, ita bata yi wannan ba. Ɗan solar da mutane suka koma suna samun sauƙi, suna gina kasuwancin su, ita ma ƙoƙari suke su ga sun hana ta. Wallahi al'azim, gwamnatin Najeriya ba an gina ta ba ne dan talaka. Wallahi al'azim, an gina gwamnatin Najeriya ne don zaluntar talaka, don kuma ta maida talaka baya, ta hana shi ci gaban rayuwar shi, ta hana shi ilimi, ta hana shi ya san me duniya take ciki. Daga lokacin da ya yi yunkurin gano yadda duniya take ciki, kuma za ta yi yunkurin ta ga ta danne shi. To yanzu dai suna so su sa wa sola wuta da wanda su sa musu haraji, da wanda suka sa a gidajensu. Kai ka siya ka sa a kanka, to za a sa maka haraji duk wata, za a zo a karɓi kuɗinka saboda wannan wutar da ka je ka siya wa kanka wanda hasken rana ke baka. In kuma baka yi ba, za su je su yi nasu wanda na waje ɗin bai kai na cikin gidan ba. Za su yi shi su lalata shi, yanda duk inda aka samu wata ɗaya, sati 2, sati 3, kullum kana hanyar mai gyara. Wallahi talakawan Najeriya, idan kuka sake kuka yadda da wannan abin na sola, na rantse da girman Allah, nan gaba sai an zo ana bin ku, ana kakkashe ku a cikin gidanku.
Saboda haka ku shirya ɗamarar duk wani ɗan NEPAn da ya zo muku da cewa wai ya ga sola a gidanku zai sa muku haraji duk wata zo karɓi kuɗi. Na rantse da Allah, idan kana da tsohuwar wuƙarka ko kuma tsohuwar wata bindigar ka ko ta mafarauta ce, wallahi al'azim, in a wajen kana tunanin cewa zaka gama da shi, wai gwamnati za ta ganka, ka je ka ga gidan shi da inda zai kwanta cikin dare, wallahi ka je ka raba da rayuwarsa. Wallahi ba abin da ya cancanta a gun talakan Najeriya irin ya tashi ya nema kansa mafita. Don wallahi wannan gwamnatin ba wai an turo ta ba ne don tausayin talaka, an turo ta ne don ta kashe ka da yunwa, ta kashe ka da tsadar rayuwa, ta kashe ka da rashin ilimi, ta kashe ka da rashin wayewa. Saboda haka idan kana da damar da zaka kare kanka, ka kawo kanka mafita, to ka nema. Idan kuma baka da dama, wallahi sai nan gaba ruwan da zaka to rijiyar da zaka tona a gidanka ka ɗebi ruwa, dama bata baka ruwa ba, wallahi sai ka biya haraji. Ya kamata talakawan Najeriya, al'ummar Najeriya, ku gane, ko kuma ce arewa, ya kamata ku farka. Wani abin fa idan ba fitowa kuka yi gwagwarmaya fa, wallahi ba za ku taɓa samun lafiya ba. Idan ba fitowa kuka yi kuka cije, aka ja kuka ja aka ja kuka ja ba, wallahi numfashi ma nan gaba sai an biya, sai kun biya haraji, wallahi azim. Idan kuma za ku tsaya ku kawai ai gwamnati kuna tunanin cewa tausayin ku take, to nan gaba abin da ya faka ma sai ya zo ya same ku. Allah ya sa mu.